Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu saurare, za a sauraron karatun littafin Rahabiyya kenan wanda aka gabatar a ranar Juma'a, wanda Sheikh Mallam Muhammad Mamman Sallo yake gabatarwa a nan masallacinsa na bakin Degi. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar wayar shugaban matasa, wato Malam Husaini, 94640048, ko a tuntuɓi Mallam Umar Da'iyar Lahi a nan wajen masallacin Tande ga masu buƙatar wannan karatuttuka. Wannan dai shine zama na 17 a cikin jerin karatuttukan. Abubakar Muhammad Aljabbari muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Akarmakallahu, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور ونور به القلوب وفتح به أعينا عمية وقلوبا علفة وآذانا صما. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna ma Allah godiya wanda da ya sake haɗa mu a wannan majalisi namu a cikin wannan masallaci a wannan rana ta Juma'a, wanda muke 13 ko 12 ko a watan Safar, hijirar Annabi tana 1444, a wannan wata na Septemba wanda yake tara, miladiya tana 2022, inda da izinin Allah da tasirinsa zamin darasinmu na 15 a cikin wato wannan littafi na Arrahabiyya, littafi da yake magana akan abin da ya shafi gado. To kamar yadda kuka sani dai, muna cikin furudul muqaddara guda shiddan nan. Mun yi nau'i na farko, shine an-nisf, ar-rubu, as-sumun. Mun shigo cikin nau'i na biyu, sune as-thuluthani, as-thuluth, as-thuluth. To alhamdulillah, jiya mun shiga baban as-thuluth, wanda mun yi karatu jiya cikin wannan babi, wanda insha Allah shine bi iznillah za mu karasa yau. To kamar yadda muka saba, muka yi darasi akwai tambayoyi da suke biyo baya. To haka nan yau ma insha Allah game da darasin da shi aka yi, za a yi tambayoyi cikin shi, in ya so sai a yi da baitutukan da suka yi saura a cikin wannan babi na as-sulu. To tambaya ta farko a cikin wannan babi shine, wai mi ake ce ma as-sulus? In an ce wane za a ba shi sulus cikin dukiya, a nan wurin cikin gado me ake nufi da Hausa? A kasa gida uku a ba shi ɗai. To in aka yi hakan nan an ba shi sulusun dukiya. To tunda haka ne, tambaya ta biyu, to suwa ne a cikin gado suke iya samun wannan sulusun ɗaya cikin uku? Tunda in ka ce ana ba da ɗaya cikin uku, to dole ne ka san suwa za ka ba. Shine tambaya ta biyu, suwa a cikin gado suka cancanta a basu wani? Uwa, uwa ko sai mi? Waɗanda za mu faɗi na biyu su kashi biyu ne, uwa ce da ɗan uwa al'ummi, shine za mu ida yau. Amma za a iya faɗin su a ce kamar dangi biyu ne ake ba ɗaya cikin uku cikin gado, da ita uwa sai kuma ‘yan uwa al'ummi. Mun gane, an tambaye ka masu cin so da su biyu ne, Daga ita wagga uwar sai su ‘yan uwa lu'ummi. To yanzu da yake uwa ce ita muka yi magana jiya, ita take cin sulus. Uwa za a iya ba ta sulus ɗaya cikin uku, amma bi shurut ko? Ba haka kawai da ka zo an ce uwa ce ke gado ka ce a ba ta ɗaya cikin uku ko? Dole sai ka tambaya suwa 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 kenan. To shine ake cewa bi shurut. Da shurut an ba ta amma da shurut. To bi shurut kin nan menene? Uwa kahin ta samu sulus sai mi? Sai in babu ɗa ko ɗan ɗa, wanga sharadi guda ne wasu ke haɗa shi. Ɗa ko ɗan ɗa sharadi guda ke. Eh, ko babu ‘yan uwa daga bi abin da ya sama ko? Shine sharatin guda biyu muka ce bi shartain adamiyyain ko? Shine in babu ɗa, in babu ‘yan uwa, ‘yan uwan nan muka ce daga biyu, shine abin da muka ce. Sharatin na uku cikin baiti ake kawo shi. Sharatin na uku wanda zaka ga ba waɗanda za su hana uwa babu su, babu su duka, gata inda uwa za ta cin sulusi a hana mata. Akwai mun je gare ta wannan matsala ko? To yanzu mun yi maganar ‘yan uwa suna iya hana uwa ta ci ɗaya cikin uku ko? ‘Yan uwan nan mun ba da suwarkinsu, in kuna tuna mun ba da suwarkinsu har wajen guda shidda muka ci. In an ce ‘yan uwa guda biyu ko, mun ba da suwarkinsu har guda shidda. Cikin suwarkin mun kawo ‘yan uwa guda biyu ko maza, su zan shaƙiƙai ne ko la'abbai ne ko lu'ummi. Sannan kuma ko a samu ‘yan uwa biyu mata, sura biyu kenan, ko kuma mace da namiji, akhun shaqiqin da ukhtun shaqiqa, kenan an samu biyu kenan ko. Na huɗu, khunsa, khunsa guda biyu ko, khunsayan guda biyu kenan ko, wanda yake an ce khunsa ana nufin khunsa ana nufin mace namiji dai, mace namiji ake cewa. To a samu guda biyu ko su adda kwai, ko a haɗa khunsa da namiji guda, ko a haɗa khunsa da mace guda, ko a ce a samu ‘yan uwa kamar guda uku ko, shi ma akwai wannan sura ko, ‘yan uwa uku ko maza ne ko mata ne ko shaƙiƙai ne ko la'abbai ne ko khunasa ne, kamar jam'in kenan khunsa ko. To wannan shine sura ta ‘yan uwa waɗanda suke iya su hana uwa ta ci sulus, amma in babu su sai a ba ta sulusinta. To akwai wata tambaya a cikin aya, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allah yake cewa fa in kana lahu ikhwa fali ummihi sudus ko, haka Allah ya ce ko, fa in kana lahu ikhwa ko, menene ikhwa da larabci? In kace ikhwa, jam'u akh ko, akh guda kenan. In biyu ne sai a ce akhawan, in da yawa ne sai a ce ikhwa. To a nan tambayar da nake so, kun ce daga biyu, biyu kuma ai musanna ne, shi kuma Allah ya ce ikhwa, ikhwa kuma jam'i ne. Sai in ikhwa ne za su hana uwa ta ci, sai in ikhwa ne in akwai sai su hana uwa ta ci sulus. To me yasa ake cewa daga biyu abin da ya sama? Me yasa ake cewa daga biyu, ba a cewa daga uku? Eh? Saboda mi? Eh? Ya tashi aqallul jam' Daga mutum biyu kenan nan suka ɗauka kenan ko aƙallal jam'i ne suka yi amfani da shi wajen wasu Laraba aƙallal jam'i biyu ne ko, saboda mun ce Ibn Abbas ya zo wajen Usman yana cewa a yaran mutanenka ikhwa ba mutum biyu ba ne, ikhwa daga uku suke tashi. Sai ya Usman ya ce mishi haka na tarro ga mas'ala magabata na ma haka suka raba ta, suka sai kan cewa ikhwa da Allah ya ce in yana da ikhwa duk da yake jam'i ne za a iya ɗaukan mutum biyu ko. Kaga Ibn Abbas ai shi yana kan cewa ikhwa daga uku kenan, in biyu ne ba su kai ba inda za su tsare uwa kenan. Mun gane? To amma Usman ya ce mashi haka abin ya taho, ni ma haka na zo, magabata na ma haka suka raba ta. Kuma bayan wanga khilaf da aka samu na Ibn Abbas da Mu'adh ma mun kazancen shi ko, suka ce amma kuma daga ba tabi'an da suka zo sai suka yi ittifaq, sai aka tokan cewa in haka ta samu ikhwan nan daga biyu ne za a ɗaukar su, ba iya ɗaukar su daga uku. To waga tambaya na ga kowa zai iya ba da amsar. Idan ka zo rabon gado sai aka ce maka waɗanda za su gado mutum biyu ne, mutum biyun nan kuma aka ce maka uwa da uba ne, babu kowa sai su, uwa da uba. In za ka raba masa gado za ka uwa da uba, eh za ka kasa gida bakwai, uku, yawa don ka buɗe bakinka bakwai ko takwas, uku za ka kasa. To uba biyu, to eh sulusi za a bawa. To me yasa ka ce za a ba ta sulusi? Matse ta kai nan ya matse ta ce haka ne ku? Jiya baka zo ba ina gani ko kakon biyu baka zo ba. In lam yakul lahu walad wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth. Baka zo ba kenan jiya ko? Yace Allah nan me ya ce? In baya da ɗa baya da komi, uwaye uwa da uba za su gada shi yaro mi za a ba uwa? Fali ummihi thuluth ko baya matse ta nan ko ya matse ta, baya matse ta nan, baya hana ta. Shi me zancen masu hana uwa ta samu sulus bai wuce ba kawai waɗanda muka faɗi jiya ko ɗa ko ƴan uwa. Sai mas'alar da za mu faɗi yanzu nan gaba. Kenan kaga a nan wurin muna so mu huddo kenan a nan ita uwa za a ba ta sulusun dukiya saboda mi? Saboda mi za a ba ta sulus? Saboda ba ɗa ba ƴan uwa. Kuma mas'alar ba ko sai na yi gaba dai to mu bar ta ba nan gaba za mu sani ta. To yanzu na ba da misali, to ina jiran wa zai bani misali inda uwa take samun sulus banda wanda na ba da yanzu, inda ga ka ba da misali uwa sulus kawai za a bata, sulusin ta cikakke za a bata ɗaya cikin uku. Mahaifiya da ɗan uwa su nawa? Ɗan uwa guda. Mun gane? Mahaifiya da ɗan uwa guda, mahaifiya da ɗan uwa guda. Kaga a nan wani uwa me za ta samu? Me yasa za a ba ta sulus? Ga ƴan uwa kuma shi ɗaya ne. Dama muka ce daga biyu ne kenan, tunda ɗaya ne kenan sai a ba ta sulusinta. To yanzu ga wata mas'ala. Me za ku ce in kamar yanzu ka tardo rabon gado sai aka ce uwa ce da ƴan uwa lu'ummi, uwa ce za ta gado da ƴan uwa lu'ummi guda biyu ko abin da ya biyu, uwa ce su kaɗai za su gado da ƴan uwa lu'ummi. Ya za a raba ga mas'ala?
In jiya ba. Ta samu sulus. Kenan? Sudus gare. Sulus ko sudus? Sudus me yasa? Lu'ummai. Eh. Su suna da sulus, ita tana da sudus. Mun gane. Kenan a nan wurin dama menene muke so mu fahimta a nan? Anan inda uwa ba za ta samu sulus ba saboda mi ƴan uwa lu'ummai sun wuce sun kai daga biyu har uku ko abin da ya fi haka. Kenan a nan wurin uwa ka gane ba ta samun sulusinta, kamar da jiya muka ce in akwai ƴan uwa daga biyu ko da al'ummai ne hana ta suke ta ci sulus, sai dai ta koma sudus. To yanzu in aka ce kuma mas'ala ce ta zo za ka iya raba, aka ce maka uwa ce da kaka da ƴar uwa shaƙiƙiya da ƴar uwa lu'ummi. Ko riƙe uwa, kaka, ƴar uwa shaƙiƙiya, ƴar uwa lu'ummi. Ku riƙe ƙwarai, ƴan uwa guda biyu ne, kuma akwai uwa kuma akwai kaka. Sai dai guda shaƙiƙiya ce, guda lu'ummi ce. Ya za a raba? Yanzu a ta guda guda guda. Yanzu nan uwa na mi za a bata? Uwa na mi za a bata? Eh? Sulus ko sudus? Yawa sudus ko? Ɗaya kenan? Ɗaya cikin shidda za a bata. Me yasa kace za a bata ɗaya cikin shidda? Eh?
Saboda ‘yan uwan nan guda biyu
‘Yar uwa shaƙiƙiya
da wancan da
li ummi ce fa. Li ummi nan tana gado.
ba ta gado.
Aha. To, kaka na nan ba ta gado. To wai abin da muke so tana iya haɗe da waga ‘yar uwa shaƙiƙiya su hana uwa samun sulhu. Jiya baka zo darasi. Suna haɗuwa ko? Jiya bai zo darasi. Kaga rashin zuwa baka zo darasi ba. Kana da ai kana rikewa. Amma baka zo ba. Muka ce kamar koda mahajuba ce, koda an tsare, akwai inda yake sai a tsare kuma sai ta yi keta. Yanzu na kaga ƴar uwa ummi ta yi keta. Ita ba ta samun komi a cikin wannan mas'ala, komi ba ta. Saboda wa? Saboda kaka nan wurin baya barin ta ta yi gado. To amma sai ta gamu da ƴar uwarta shakikiya su hana uwa ɗaukar sulus ɗaya cikin uku, sai su mai da uwa ɗaya cikin shidda. To yanzu sai wacce mas'ala ce ake ce ma umariyatayn? Mas'ala guda nawa ne ake ce musu umariyatayn? Mas'ala nawa ce? Guda biyu ne, su ne umariyatayn ko? To me yasa ake ce musu umariyatayn? Me yasa ake ce musu umariyatayn? Eh? Eh? Faɗi majina kashi. Eh, tun lokacin Umar aka, tun lokacin Umar kenan aka kawo ga mas'ala kuma ya raba ta hakan nan ko? To banda umariyatayn me ake ce mata? Ko umariyatayn kawai ake ce mata? Sarrawain. Sarrawain ko gharibatain duka ana faɗa mata wannan mas'alar. Mun gane? To lokacin Umar, tun lokacin Umar aka to da wagga mas'ala kan cewa tana cikin kamar da aka ce uwa tana cin sulusi amma bi shurut guda uku. Wannan shine na ukun wanda kamar yanzu ga uwa babu waɗanda za su hana ta cin sulus kuma a hana mata sulus. Wannan umariyatayn tana ciki. To yanzu sai a bado misalin umariyatayn guda. Mas'ala biyu ce ayi umariyatayn, wanda ga inda uwa babu ɗa babu ƴan uwa amma kuma a hana mata sulusin. Ya za a ba da misali ta farko? Aha. Salam. Inda mutum ya mutu, wayan mutu kwana? Wayan mutu? Namiji? Wani irin namiji? Eh?
Yawwa, ya fi fito fili. Mace ta mutu ta bar mijinta da wa? Da mahaifinta da mahaifiyarta. Wannan ɗaya daga cikin umariyyatai ne kenan ko? Kaga a nan wurin mace ta mutu ta bar mijinta, ta bar mahaifiyarta, ta bar babanta. Akwai ɗa? Akwai ƴan uwa? To ya za a raba ta kenan? Kishi shidda za a mata. Me yasa za a mata kishi shidda? Me ake so a hudda cikin shidda? Saboda ana son nisifi, in ya so sai a yi aiki da sulusul ba. To ya ɗauki kashi uku cikin shidda. To saura uku. Ya ɗauki biyu, ita sai ta ɗauki ɗaya. Kaga a nan wurin an mata maganar da ya sulusul ba. To amma a hakika me aka ba ta? Sudus ta samu ɗaya cikin shidda. To wannan umariyya ta yin farko ta bifa.
Miji ne mutu ya bar matar shi da uwar shi da uban shi.
Ya baro matar shi da uwar shi da babansa. To gida huɗu ake mata.
Ya buga ta huɗu. Eh, ya ba matar shi ɗaya, sai uba ya ɗauki biyu.
To ɗaya, hayya uwa.
Eh, ɗauki guda.
To na a nan bi ta samu rubu'i ne, amma aka ce mata sulus, an ruɗe ta kenan.
Rubu Sulusu.
Shine suke ce mata mas'ala biyu da aka ruɗi uwa, ko bakin mas'ala guda biyu. To wannan shine dai tambayoyi akan karatun da muka yi jiya, sai a buɗe mu kammale maganar abin da ya shafi shi as-sulus. A jiya dai cikin bayanin da muka yi, wato akwai tambaya ce? To, a jiya mun tsaya kan cewa lalle uwa tana samun sulus in babu waɗannan da muka yi bayani. To mun ce kuma masu samun sulus daman kishi biyu ne, akwai ita uwa, akwai su waɗannan ‘'yan uwa li'ummi, su ne za mu shiga masu samun sulus na biyu. Shine inda mala yake cewa wa huwa lil ithnaini aw ithntaini min waladil ummi faqis hadaini wa hakaza in kathuru aw zadu fama lahum fima siwahu zadu ويستوي الإناث والذكور فيه كما قد أوضح المسطور. To mala yake cewa huwa, wato shi lamirin zai koma kenan ga sulus. Shi dai sulusin nan lil isnaini ana ba mutum biyu shi, daga mutum biyu kenan ko maza ko aw sintaini ko mutum biyu mata kenan, min waladil ummi daga ɗa na mahaifiya. Mun gane faƙisa zai sai kai kiyasi da waɗannan guda biyu. In an ce waladil um, wanda kuka haɗa uwa kawai. Kullum abin da za ka fahimta kan cewa ba ka rasa ɗan uwanka shaƙiƙi ko uwa da uba, ba ka rasa ɗan uwa wani lokaci wanda kuka haɗa uba, kuma ba ka rasa ɗan uwa wanda kuka haɗa uwa. Wani yana iya samun haka, wani ba da wani ɗan uwa kawai gare shaƙiƙi ko ɗan uwa gare ka kawai shaƙiƙi. Ya ake samun ɗan uwa li'abi? Ya za ka samu ɗan uwa li'abi ba shaƙiƙin ka ba? Ya za a samu shi? Mata biyu kenan ba mahaifiyarku ba guda ko? To ake samu ɗan uwa li'ummi? Mahaifiyar shi ta auri wani kenan, ta haifi wani yaro. To in ta haifi wannan yaro ya san ɗan uwanka li'ummi. Mun gane in mahaifinka ya auri wata mata ba mahaifiyarka ba, in ya sami yaro ya san ɗan uwanka li'abi kenan. Amma in wanda kuka fito ciki guda shine sai a ce shaƙiƙin ka ne wannan. To ya kamata mutum ya bambanta su a gado, saboda ko a gado suna da bambanci. Kaga yanzu ko a gado ɗan uwa shaƙiƙi in ya haɗu da ɗan uwa li'abi wajen gado, wa abba ke gayya li'abi. Ɗan uwa shaƙiƙi ya haɗu da ɗan uwa li'ummi, wa abba kai gayya?
Shete uwa fa ƙarfi gare ta. Dan uwa la'abi ya haɗu da ɗan uwa lu'ummi. Eh? Nan lu'ummi ƙarfi shi gare da kake gani. Dan uwanka lu'ummi ba da za ya faɗi cikin gari. Dan uwanka shaƙiƙi, kamar yanzu mutum ne ya mutu sai aka ce ga ɗan uwan shi shaƙiƙi, ga ɗan uwan shi la'abi. Wa zai gado? Shaƙiƙi, la'abi ba ci. Amma in an ce ga ɗan uwanka shaƙiƙi, ga ɗan uwanka lu'ummi, mutum ne ya mutu ya bar wa'annan. Ga ɗan uwan shaƙiƙi, ga ɗan uwan shi lu'ummi. Lu'ummi da shaƙiƙi. A nan lu'ummi ba ya faɗo. Shi lu'ummi ba ya faɗuwa haka. Mun gane shi ne bambancin nan abinda za ku ƙara riƙiya ne. Shi lu'ummi ƙarfi gare saboda Allah ya faɗi faralinsa za mu shi wajen wa'in kana rajulun yuras kala. Shi farali gare ba jira ba yake. To shine mala ya ce wa huwa shi wannan thuluth lil ithnain, mutum bi maza ko mutum bi mata, min waladil um, daga ɗiyan uwa, fa kasa hazain. To ya ce wa hakaza in kasuru aw zadu, to haka ne in suka yi yawa, kamar sun fita biyu kenan, sun zan uku, huɗu, har 100 ma. In kasuru, in suka yi yawa, aw zadu, ko suka ƙaru, fama lahum fi ma siwahu zadu, ba su da cikin wannan sulusin, ba su da zad. Wani yana fasarta shi da ba su da wani guziri na fatauci, wani ya ce ba su da wani ƙari da za a musu. Abinda yasa suke fasarta shi da zad na ƙarshe saboda sai ya ce zadu, to sai suna fasarta shi da zad, ba su da wani guziri yanzu cikin gado nan da an ba su sulusun, ko da akwai wani abu, ba su da wani abin da za a ƙara musu ya zame musu guziri. To wasu na ce a fi ma siwa huzad, ba su da wani abin da za a ƙara musu. Mun gane, banda sulusun nan ko su 100 ne, da an ba su sulusun su ɗaya cikin uku shikenan. Wa yastawi al-inath wadh-dhukuru fihi, kuma suna daidai. Shi gadon fal ummi sai ka tsaka aji hankalinka, ba gadon shaƙiƙi ba ne ko li'aji, a'a, suna daidai, mata da maza suna daidai cikin shi, ba bambanci. Shi wannan lizzakar misal hazo sai ba ka yi shi cikin lu'umi. In gane, saboda ciki guda aka fito, ƙarfi gare su, namiji da macen su duka ɗaya ne, suna daidai wajen gado. Kama kad abdaha al-masturu, kama yadda ya bayyana mana abin da aka rubuta cikin littafi. Wa huwa, shi dai wannan sulusun, lil isnaini, na mutum biyu ne, a wusin ko mace biyu, min waladil ummina, dan uwanka wanda kuka hala uwa, faqis hadaini, ka gwargwada waɗannan guda biyu. Wa hakaza, haka ne ma in kasuru Bi'ayri maini, nan bi'ayri hadaini, bi'ayri maini, in bi'ayri maini faqis, ina ne ka bi ghairi maini ko wajen faqis kin na hadaini bi ghairi maini, ko wai ba tare da wata ƙarya ba, abin yana dan saba ne shi cikin na wace faqis hadaini.
غير ميل.
To in cikin naku ne bi ghairi maini, wa ba tare da wata ƙarya ba, haka za kai shine bi ghairi maini, kamar ƙarya ce. Bi ghairi maini, ba tare da wata ƙarya ba, haka ne za ka raba abin. Wa hakaza, haka nan ne in kasuru, in suka yi yawa, au zadu, ko suka ƙaru, fama lahum, ba su da fi ma siwahu, cikin abin da ke wani wannan zadu, wani ƙari da za a musu. Wa yastawil inasu wadh-dhukuru, mata da maza sa su yi daidai ciki, kama kada auda al masturu, kamar yadda ya bayyana mana abin da aka rubuta cikin littafin Allah. To a nan wurin mala yana so ya yi mana karatun kan cewa shi akhlil ummi, dan uwanka lil ummi, wanda uwa kawai kuka hada, to zai iya samun sulus da sharati guda uku. Mun gane, da sharati guda uku yake samun wato wannan sulus ɗin. Sharati na farko, Allah yujad far'un waris, in dai babu wani reshe wanda zai gado. Kenan shi dan uwanka ummi, in dai babu ɗa nan ko namiji ne ko mace, sai in babu, mu riƙe wannan. Mun gane, yanzu nan kuma nan ya sha bamban da akhshaqiqa da ahlil lil ab. Kaga yanzu shine dan uwa li ummi, in akwai ɗa, sawa'un ɗan nan namiji ne ko mace ne, ko riƙe, ko namiji ne ko mace ne, To bai barin ɗan uwa ma ya samu wani abu cikin gado, ɗan uwa lu'ummi. Amma ɗan uwanka shaƙiƙi, yakka mace ba ta iya hana shi ya samu wani abu, asibiti ma zai mata. Ko haka nan ɗan uwanka li'abi, in ka mutu ka bar ɗiyarka guda mace, to in kana da ɗan uwa shaƙiƙi sai a kasa dukiya kishi biyu a ba ta rabi, wa zai ɗauke rabin? To haka na ɗan uwa la'abi, haka na ɗan uwa shaƙiƙi. Amma yau in kan mutu aka ce ga ɗiyarka guda ɗaya, ga ɗan uwanka lu'ummi, kun ji bambancin ku, ga ɗan uwanka lu'ummi ne amma aha, ni za a yi ya fa taka da shi. To nan ne kuma su kuma suka ɗan gwada mishi ƙarfi na wajen namiji kenan, su kenan can sun haɗa da namiji, shi kuma da uwa ne ya haɗa. Mun gane? To nan kaga sai ya faɗi ɗan uwa lu'ummi. Sharati na farko kenan. Sharati na biyu, Allah yujad zakarun min al-usul waris. Mun gane? Hayyo kar a samu cikin usul, ka a samu mahaifi, ka a samu kaka. Mun gane? Da an samu mahaifi kuma ko an samu kaka cikin gado, to shi dan uwa al'ummi babu zancen shi. Amma dan uwa shaqiqi, aka ce ga dan uwanka shaqiqi ga mahaifinka, zai shigo dan uwa shaqiqi? Shi ma nan bai shigowa. Ga dan uwanka shaqiqi ga kakanka, su za su gado. Dan uwa shaqiqi zai shigo? Ya shigo. Dan uwanka al'abi ya shigo tare da kaka? To amma dan uwanka al'ummi ba ya shigo. Nan kaka sai tsaye shi. Mun ji bambancin ko? Kenan shi dan uwa al'ummi hayyo kaka yana iya tsare shi banda uba. To sharadi na uku, an yakunu jama'a. Shine sharadi na uku. In suna so a ba su sulusi, dole sai sun zan daga biyu abin da ya fi biyu. Mun gane? Shine kawai zai sa su samu wannan sulus. Shine Allah yake cewa in kana rajulun yurasu kalala aw imra'a wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus fa in kanu akthara min dhalik fa hum shuraka fi thuluth. A gani inda ake samun nan kenan idan mutum ne ko mace suka mutu. In mutum ne namiji yana da ɗan uwa ko ƴar uwa, kaga yanzu ɗan uwa ko ƴar uwa guda guda kenan, sawa'un kenan namiji ne ko mace ne. An ittifaki kan cewa ɗan uwa da ƴar uwa na wurin ana nufin ɗan uwanka lu'ummi ko ƴar uwarka lu'ummi, ba ɗan uwanka shaƙiƙi ba ake nufi ko la'abi cikin wagga aya. To in kan mutu aka ce ɗan uwanka ne lu'ummi shi kaɗai, mun gane? To yanzu me za a bashi? Insha Allah a bashi ɗaya cikin shidda. In ƴar uwarka ce lu'ummi ita kaɗai, a ba ta ɗaya cikin shidda. Kana ji? To Allah ya ce fa in kanu aktsara min zalik, aktsara min zalik. Kenan tunda an yi magana kenan nan ɗaya ɗaya ne in suka fi haka kenan ko? To Allah ya ce fahum shuraka fi thuluth, za su yi tarayya cikin sulus. Kaga su faralin sa haka yake, imma sudus wa imma sulus. Kenan in ba a samu sulusi ba, in ɗaya ne sudus, ɗan uwanka in shi kaɗai ne al'ummi, dukiyarka da zai ci ɗaya cikin shidda. In su biyu ne, daɗa daga biyu abin da ya kai 100, za a kasa dukiyarka kashi uku a ba da ɗaya. Amma sai ka kula da waɗancan shuruɗin da na faɗi guda uku ko in babu waɗannan shuruɗin. To wannan shine zai sa kamar shi ɗan uwa al'ummi in biyu ne ko abin da ya fi biyu sai ya ci wato wannan sulusin. To yanzu abin da za mu ƙara cikin nan, kamar su ‘yan uwa al'ummi suna iya saɓa ma wasu da wasu abubuwa guda biyar da za ku riƙe, suna da bambanci. Mun gane? Na farko, la yufaddalu zakarun ala unsa. Mun gane? Shine inda suke da bambanci. Su namiji da mace ba bambanci. Mun gane? Ko da an gani ba bambanci su wajen gadon su. Wannan ku riƙe shi, ko da sun gamu. Yanzu in aka ce mutum da ya mutu sai ya bar ɗan uwan shi lu'ummi namiji da ƴar uwan shi lu'ummi mace, to yanzu in aka zo rabon gado mi za a ba su? Sulus ko? In an ba su sulus ɗin nan, in kamar sulusin ya zan miliyan 1 ne aka ba su, in suka tai rabo ya zai 500 500 zai. Shi namiji ba ya ce Allah ya ce lizzakar mislu hazil unsayin, Sai ta ce mishi a'a, fa in kanu akthar min zalika fahum shuraka. Su Allah da ya raba can shi ce nan ba ka fina, za mu raba daidai da daidai. To kenan wannan shine. Amma yanzu misali inda ya zan ya ce da ɗa, mutum ne mutu ya bar ya shi da ɗansa, kan ka san suna da bambanci ko ai mace ce nan da namiji, ya za a raba gada? Kaga nan sai ayi zakari misal hadal unsayayn. To wannan wuri na ɗaya kenan. Wuri na biyu haka nan ma in kaman mutum da ya mutu ya bar ga ƴar uwar shi ummi guda ɗaya, ni za a bata so da in kuma hayyo ɗan uwan shi guda ummi ya baro, so da babu wani bambanci. Mun gane? To nan ba su da wani bambanci. Amma yanzu inda mutum ne ya mutu ya bar ɗiyar shi ita kaɗai mace wadda ya haifa, za a bata nisfi. In ɗan shi ne ya baro shi kaɗai sai kwashi. Su kaga ba haka nan ba ne ko? To wuri na uku, su ta in kaman su suna gado ne su ƴan uwa al'ummi tare da wanda ta shi suka shigo. Ta ina suka shigo samun gado? Ta wajen uwa, amma suna gado da uwa. Tare da can baya da muke ta bayani, duk wanda hanyar da ka shigo in akwai wannan sai tare. Yanzu kaka da uba aka ce mutum ne mutu ya bar kakan shi da uba, ya za ka raba musu gado? Uba za gado, kaka ta sai ya yi jiran uba, sai in ba uba. To amma su ba haka nan ba ne, su ta uwa suka shigo kuma su yi gado da uwa, amma nan gaba za mu ji cikin sharadi na gaba, har ma su rage mata abin da za ta samu. Ko in kamar yanzu za su gado tare da uwa, aka ce mutum ne ya mutu ya bar uwar shi, ya baro ƴan uwar shi lu'ummi, za a ba ta? So da su kaga har ma sun rage mata. To kaga inda ita su suna da bambanci. To kuma sai mu gani kamar sharadi na biyar, ka san shi namiji ba shigowa ta wajen mace ko? Kamar yanzu me ya hana ɗan ɗiya samu gado? Ko yana gado ɗan ɗiya? Ɗan ɗiya, ɗan ɗiyarka mace yana gado, shi kan yanka na ɗiyarka mace, ta ina ya samu shigowa? Ta mace ko? To su kaga yanzu su ko da namiji ne sai ya samu shiga ta wajen uwa kuma, mun gane, ta uwa ce kuma sai ya samu shiga, namiji ne amma kuma ta mace ne shigo gado kuma za a ba shi gado. To shine bambancin kamar su ƴan uwa lu'ummi gadon su wajen ya bambanta da saura. To in ka riƙe wannan kenan ƴan uwa lu'ummi ba da za a yi ka hana musu gado. In gane? Sai in dai akwai waɗancan shuruɗu guda uku. Kana ji kana ga yanzu yadda kamar sai su zo su gamu da ɗan uwa shaƙi da ɗan uwa abi, amma kuma dole sai an ba su raban saboda Allah ya ce a ba su raban, ba su faɗuwa, kuma raban su daban yake. In kamar yanzu yau aka ce ba mutum ya rasu, ga ɗan uwan shaƙiƙi, ga matar shi, ga ɗan uwan shi kuma lu'ummi. Kaga yanzu nan wurin tunda akwai mata, akwai ɗan uwa shaƙiƙi, akwai ɗan uwa lu'ummi, ya za a raba? Mata mi take da? Eh? Mata mi take da? Robai, saboda mi?
Saboda ba ɗa ba ɗan.
Ba ɗa ba ɗan ɗa. To shi ɗan uwa shaƙiƙi yana jira ko ɗan uwa lu'ummi
Shi kuma nan sulusi gare shi.
mi?
Sulusi shi kaɗai ne.
So da sigare in shi kaɗai ne ko?
Na.
To in su biyu ne kuma so da sigare.
Yana da sulusi.
In su da su ne kenan, su da ya za a kasa ta in shi kaɗai ne? Ta kai 12 ko? Yadda za a samu a fidda, za a fidda ita mata, tunda tana son rubu'inta take so ko? To dole sai an yi hakan nan. Shi kuma kaga yana son su da sun 12 nawa ne? Biyu ne. Abinda ya saura dan uwa shaƙiƙi ya ɗauka. In su biyu ne kuma sulus ya gamu da rubu, nawa za a kai ta ita ma? Uku da uku da huɗu, nawa za a kai ta? Mutabayin ne.
Muka bari. An samu ta bari.
To nawa za a buga, nawa za a kai ta ita ma? Nawa ba ta wuce wadda kacca 12, tunda uku za ka buga cikin huɗu, saboda tabayin uku da huɗu dole sai ka buga, babu tawafu cikin, dole sai ka buga ukun cikin huɗu.
Sai ta kai 12. Su ma sai mun je gaba za mu gane yasa aka buga ta kai 12, yasa aka buga ta kai 24. Shi ma ana dubin kamar yadda kamar furutin suka zo. Ka gana ai uku aka ce da huɗu, can kuma hayyo huɗu da shidda ko? Eh. Can akwai tawaf, sai a ɗauki rabin guda a buga sai ta kai 12. Shi ana yi ɗaukar huɗu a ɗauki biyu a buga cikin 12 za ta, ko a ɗauki ukun shidda a buga cikin huɗu, shi ma 12 za ta ba da. To wannan haka ne kenan gadon ɗan uwa da ummi. Sai mu haddace insha Allah yayin Allah kai mu wani sati. Inda kuka riƙe hakan ga, saboda shi kamar abin da yasa ɗan uwa ummi ni ta bayani akan, saboda yana rikice mu wasu. An ce ɗan uwa ummi yana rikicewa cikin gadon shi, in ba kai hankali ba sai ka fidda shi ma cikin gadon, ko ka bashi abin da ba nashi ba ne, tunda ka ji an ce ɗan uwa ne, ɗan uwa ummi, gadon ɗan uwa. Bale in an ce maka ɗan uwa ummi da uwa za su gado, sai kai ta tunani. Wani ba sai su bashi, ni za su bashi gadon ɗa haka, shi kuma an ce ɗan uwa ummi zai gado ita shi da uwarsa. Kaka za a ce ɗan uwa ummi zai gado shi da uwa? Wayan mutu ke? Eh, wayan mutu? In an ce uwa da ɗan uwa ummi za su gado.
Ɗan uwan ƙanin shi ƙanin
Eh, ya mutu ko sai ya bar wannan mahaifiyar tasu da shi, to nan ne za a samu. To insha Allah sai akwai tambayoyin, babu sai mu yi takara. Shikenan. To mu yi takararan babu tambaya. To daga ina za mu takarar? Lokacin ma ya taho ko? To amma mu ɗauko babu nis sai mu to da shi ko? Ai kuna yi gida ko? Ko ba ku takarar gida? Ku riƙe dai ku yi ta yi. Insha Allah sai Allah ya fidda wasu masana gado ta haka. Amma sai an yi ƙoƙari gaskiya, saboda gadon nan ana abin shi, an bar shi baya ƙwarai, ana jin tsoron shi kamar yadda ake tsoron nahau, ko an fi tsoron shi ma ko.
Akwai tambaya guda.
Almajirai suna abin da yake kuma ake tsoron shi kamata a yi ta yi da a iya shi, a mashi tarayya da abin ana jin wahalar shi, a yi mashi tarayya, maganin shi tarayya.
Eh, tambaya wani ne ya mutu misali, shi ƙane ne mutu, iya da ɗiya uku, wani mace biyu, namiji guda, ko matar shi, ko uban shi iya da rai, ko wan shi. Suka ce sai an raba gado, sai an ba, sai an huda uban shi, ya ne za Sai an huda uban shi.
Sai an fi damuwa. An fi damuwa.
Uban shi ke
Eh, to kuka ce ba a fi damuwa uba ko ne?
A.
Ya ai uba yana gado, uba ya taɓa faɗuwa cikin gado? Ai baka taɓa ji uba ya faɗi cikin gado in ɗan shi ya rasu ba ko? Dole uba da iya ɗan uwa nan za a fidda a ce su sai su zai su zama sai su shiga cikin wa idza hadara al-qismata ko sai a ɗan san musu ɗan abin da za a ba su, amma ba su da komi so ƴan uwa, uba ne da ɗiyan su suke da gado.
Uban shi ban da
A wan shi kenan uba ya tare shi kuma ga iyama. باب النصف. والنصف فرض خمسة أفراد، أنثى من الأولاد، وبنت الابن عند فقد البنت، والأخت في مذهب كل مفتي، وبعدها الأخت التي من الأب عند انفرادهن عن المعصب، والربع فرض الزوج إن كان معه من ولد الزوجة من قد منع، وهو لكل زوجة أو أكثر مع عدم الأولاد فيما قدر. نعم. وذكر أولاد البنين يعتمد نعم. حيث احتمل القول في ذكر الولد، والثمن للزوجة البنين فاعلمي، ولا تظن الجمع شرطا فافهمي. والثلثان للبنات جمعا ما زاد عن واحدة فسمعا، وهو كذاك للبنات الابن.
وفهم.
فافهم مقالي فهم صافي الذهن.
وهو دي.
وهو للأختين فما يزيد،
قال فيه الأحرار
والعبيد.
هذا
إذا كنا لأم وأبي أو لأب فاعمل بهذا تسلم.
أو لأب ما شك.
والثلث فرض الأم حيث لا ولد ولا من الإخوة جمع ذو عدد.
اثنين ثنتين أو ثلاث.
حكم الذكور فيه كالإناث.
ولابن الابن معها أو بنته
ففرضها الثلث كما بينته.
وإن يكن زوج وأم وأبو
فثلث الباقي لها مرتب.
نعم.
وهكذا
مع زوجة فسعيدة فلا تكن عن العلوم قاعدة.
وهو للاثنين أو اثنتين.
وهو للاثنين أو الاثنتين من ولد الأم
بغير مين.
نعم.
وهكذا
إن كثروا أو زادوا
فما لهم فيما سواه زادوا.
يستوي
ويستوي الإناث والذكور فيه كما قد أوضح المسطور.
والثلث فرض الأم حيث لا ولد ولا من الإخوة جمع ذو عدد، كاثنين أو ثنتين أو ثلاث، حكم الذكور فيه كالإناث. معها أو بنته ففرضها الثلث كما بينته. وإن يكن زوج وأم وأب فثلث الباقي لها مرتب. وهكذا مع زوجة فسعيدة فلا تكن عن العلوم قاعدة. وهو للاثنين أو الثنتين من ولد الأم بغير مين. وهكذا إن كثروا أو زادوا فما لهم فيما سواه زادوا. ويستوي الإناث والذكور
فيه كما قد أوضح المسطور.
والثلث فرض الأم حيث لا ولد ولا من الإخوة جمع ذو عدد، كاثنين أو ثنتين أو ثلاث، حكم الذكور فيه كالإناث. ولا ابن ابن معها أو بنته ففرضها الثلث كما بينته. وإن يكن زوج وأم وأب فثلث الباقي لها مرتب.
وهكذا مع زوجة فصاعدا
فلا تكن عن العلوم قاعدا. وهو للاثنين أو الثنتين من ولد الأم بغير مين. وهكذا إن كثروا أو زادوا فما لهم فيما سواه زادوا. ويستوي الإناث.
والذكور فيه كما قد
أوضح المستور.
والثلث فرض الأم. والثلث nan wajen farko in ka baitin ya kare. والثلث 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 والثلث, kamar saboda baitin ai as-sulusu ne, saboda kan baitin ya samu kare ka daure. والثلث فرض الأم حيث لا ولد ولا من الإخوة جمع ذو عدد، كاثنين أو ثنتين أو ثلاث.
حكم الذكور فيه كالإناث.
ولا ابن ابن معها أو بنته ففرضها الثلث كما بينته. وإن يكن زوج وأم وأبو فثلث الباقي لها مرتب. وهكذا مع
فصاعدا.
لا تكن
فلا تكن عن العلوم قاعدا. وهو للاثنين أو
وهو للاثنين أو الثنتين
من ولد الأم بغير مين. وهكذا إن كثروا أو زادوا فما لهم فيما سواه زادوا.
نعم.
ويستوي الإناث والذكور فيه كما قد أوضح المستور.
ثلث.
والثلث فرض الأم حيث لا ولد ولا من الإخوة جمع ذو عدد، كاثنين أو اثنتين أو ثلاث. حكم الذكور فيه كالإناث. ولا ابن ابن معها أو بنته ففرضها الثلث كما بينته. وإن يكن زوج وأم وأبو فثلث الباقي لها مرتب. وهكذا مع زوجة فصاعدا. فلا تكن عن العلوم قاعدا. وهو للاثنين اثنتين من ولد الأم بغير مين.
أو نعم.
وهكذا إن كثروا
أو زادوا
فما لهم فيما سواه زادوا. ويستوي الإناث والذكور فيه كما قد أوضح
المستور. والثلث فرض
الأم حيث لا ولد ولا من الإخوة جمع
ذو عدد،
كاثنين أو اثنتين أو ثلاث. حكم الذكور فيه كالإناث.
نعم.
ولا ابن ابن معها أو بنته ففرضها الثلث كما بينته. وإن يكن زوج وأم وأب فثلث الباقي لها مرتب. وهكذا مع زوجة فصاعدا.
نعم.
فلا تكن عن العلوم قاعدا. وهو للاثنين أو الاثنتين من ولد الأم بغير مين. وهكذا إن كثروا أو زادوا فما لهم فيما سواه زادوا. ويستوي الإناث والذكور فيه كما قد أوضح المستور.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah karɓa mana, Allah taimaka mana, Allah ka yi mana jagoranci, Allah ka yassare mana, Allah ka ba mu ikon wannan haddace.
Alhamdulillah, ‘yan uwa, an saurari karatun littafin Rahabiyya kenan zama na 17.
Wanda Maulana Sheikh Mallam Muhammad Mamman Sallau yake gabatarwa a nan masallacinsa na bakin Degi. An gabatar da wannan karatu ne dai a yau Juma'a. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar wayar shugaban matasa, wato Malam Hussein kenan, 94 64 00 48. Ga masu buƙatar wannan karatuttuka sai a tuntuɓi Malam Umar Da'iyar Lahi a nan wajen masallacin Tande. Abubakar Muhammad Aljabbari muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama, mu haɗu a zama na gaba.